Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, to don Allah ku taimaka ku danna min subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti, ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Gama sallar kenan, bata kai da gama shafa addu'ar ba kunnenta suka jiyo mata tsaki ƙasa-ƙasa da fita da bugowar ƙofa. Ita dai bata dakatar ba sai da ta gama ta miƙe ta je ta shafe jikin ba da addu'a, sannan ta fita ta janyo ƙofar don zuwa wajen Rauda wacce ta yi kiran Salima sau biyu. Sau biyu tana tabbatar mata suna tare, shi yasa ma bata fito ba. Turus ma ta yi cike da mamaki tana kallon sabon salo, wai kiran sallah da usur. Danginta ashe suna nan ba su tafi ba? Kusan kowa kimtsawa ya shiga yi suna mata sannu da fitowa. Hakan ya sake saka ta jin kamar ta dakatar da su da wannan shashancin, don kuwa ita a memorinta babu abin da ya shige mata cikin juna. To in ba ma shirme ba, in ma ya manta ai uwar ɗa za ta mantawa ba. Kasa zama ta yi a tsayin nan tana kallon Harde ta ce, "Au, ashe kuna nan." Harde duk da ranta ya yi uwar tashi, ta so da ta yi banza da su a falo bata nuna ba. Cike da daraja kamar ita ce yayarta ta ce, "Mu je ina kuma mu bar ki ke kaɗai Andiya? Yanzu dai mu manyan muke cewa mu tafi, su 'yan matan nan fa cewa suka yi ba yanzu ba, ban san me suke nufi ba." Ma ta kasa tantance Hausar tata. 'Yan matan da ta ringa bi da kallo su uku, Musulma, Hindatu, sai Akila, wa'inda in ba yau ba za ta iya rantsewa ko a titi suka ganta da wahala su shaida ta, don ba su wani santa ba a lokacin da komai ya kunce tsakanin iyayensu da ita tun kafin a samu cikin Yusuf ne, to ina su 'ya'yan jiya-jiyan nan. Bata iya cewa komai ba, 'yan matan kuwa da shiri suka zo, kwanan suka zo yi, domin sun zo da tufafi, kuma wani abu da ta kula a tsakaninsu su ukun kowace ba ta shiga sabgar 'yar uwarta. Ita abin da ya fi ɗan tsaye mata a rai, to ina za ta ajiye su ne? Ita ma baƙuwa take a gidan nan fa. Ɗakinta yana amsa sunan nata ne don baban Yusuf ne ya ce babu uban da zai saka komai a ciki dan da mai ɗakin. Da kula sosai ta ce, "To abin da dai nake gani kar su takura. Kin san nan ɗin ba gidana ba ne, ɗaki ɗaya ne da ni, sai na Yusuf, wanda na tabbata ko yau a ciki zai kwana tunda ba a gama zaman ɓangaren marigayi ba." Harde ta ce, "To ai ba wani abu ba ne dan sun zauna a ɗakin mamansu, ko Musulma ta zauna sauran su koma gida kawai dan bana so a barki ke kaɗai." Idanuwa kawai ma ta lumshe don hana kanta shiga matsanancin yanayi da za ta fito ta faɗi abin da yake ranta. Ta yi gum tana bin su da kallo don ta yi wa kanta alƙawarin sai ta iya gudun ruwan kowa a ɗakin a cikinsu. Matar yayansu ce da ta taɓe baki jin maganar Harde ta ce, "A'a, su zauna su duka, ai ba wani damuwa ba ne. Kin ga yanzu dole sai an taya ta abubuwa kar su mata yawa. Ga honorable ga jigilar mai martaba, mu kuma da a ce an ba mu dama sai mu zauna mu taimaka mata. To wajen ne yanzu a nan ba mu da wadataccen fili, sai an koma wajen mai martaba insha Allah." Magana suke yi a tsakanin su irin na 'yan uwa, amma kowa neman hanyar da zai shige jikinta yake yi. Bayan sun manta jikin nan nata sun riga sun masa dukan da komai ya ruguje dangane da su, sai abin da ba za a rasa ba wanda musulunci ya tabbatar a tsakaninsu. Bata kuma tanka musu ba har suka miƙe, sai sake daddada mata da kula suke suka tafi. Nan ta dawo ta ce wa 'yan matan tana zuwa. Ɗakin Salima ta je ta yi sallama, Rauda na jin muryarta ta ɗago kanta da take tufkewa, dan daga wanka ta fito kuma ruwa ya ɗan ɓata mata kan. Shi ne ta warware ya bushe ta shiga mai da tufkewar. Sassauta fuskar ta yi sosai tana kallon ma, ta furta, "Ma sannu." Ma ta saki nata fuskar fiye da ta Rauda. Ta ƙaraso ta zauna dab da gadon da Rauda ke zaune ta ce, "Kin yi wanka ne?" Rauda ta gyaɗa kanta ta idasa tufke kanta ta ɗauki mayafin suturar ta ta saka tana sake kallon ma. Ma ta ce, "Yaya abincin fa? Kin ci kuwa?" Ita du bambara kwai take jin tambayoyin nan. Idan ana mata su ana nuna an damu da ita ɗin kenan. Kuma har yanzu ta kasa sakewa sosai wajen amsawa, amma kuma tana amsa ma fiye da kowa. A tausashe da girmamawa ta ce, "Mun ci tare da Salima ai mama." Ma ta yi murmushi daidai Salima ta fito daga bayi tana gaishe ta, ta amsa da kula sosai ta ce, "Allah ya saka da alkhairi dauta, kin kular min da yarinya ta. Aya, tashi mu je ki kwanta don ki huta sosai." Tana faɗa ta miƙe ne har Rauda ta miƙe ita ma. Salima da kula ta ce, "Ma, Ki bar ta a nan mana. Na ga ke kike kula da ba, kar a bar ta ita kaɗai a ɗakin. Amma in ta fi son can ɗin to. Ma ta dubi Salima da murmushi a fuskar ta, ta sake bin ɗakin Salimar da kallo, ƙwar yana iya isar su ko da su biyar ne balle su biyu kaɗai. Ta sauke dubanta akan Rauda a tausashe ta ce, "Za ki zauna a nan ɗin kuwa?" Da kula sosai Rauda ta gyaɗa mata kai. Salima kuwa ta fice da tarbinta ta nufi ɓangaren mahaifiyarta don ta sake ganin jikinta, sannan ta mata sai da safe. Ma ta amshi wayarta ta saka mata lambar ta ta ce, "Ga namba na. Idan kina da buƙatar wani abu, ki yi kira na. Kowane time ne, kin ji?" Rauda ta kuma gyaɗa kai tana ganin abun wani iri. Ma ta sake dubanta da kula sosai ta ce, "Dangane da neman babanki, ki kwantar da hankalinki kuma ki yi addu'a. Insha Allah da an ɗan samu ɗan sarari zan sake yi wa Yusuf maganar. Na tabbata zai mai da hankali, kin ji? Amma yanzu ki yi haƙuri, ki saka shi a cikin addu'a. Zan yi iyayi na don kar abin nan ya zama wani iri. Kin ga babanku ya kai maganar ana ta bincike. Don kwamishina ya sanar min ko jiyan nan mahaifiyarki a wajensu ta yi rabin wuni, don shi bai yarda da ita ba. Wai ko har sai da aka zane kanwar nan taki. Ni dai abin na sani shine biiznillah za a same shi, sai mu yi ta saka shi a addu'a. Insha Allah za a same shi cikin kwanciyar hankali." A sanye Rauda ta ce, "Insha Allah mama, na gode." Ma ta yi murmushi sannan ta tafi ta bar ta zaune bakin gado. Bayan fitar ma ta jima sosai a yanayin nan tana ta saƙa da warwara. Daga bisani ta gyara kwanciyarta bakin gadon, ta yi addu'a, ta shiga neman barci. Dan a hankali ta ringa jin sauƙi a zuciyarta da samun tabbacin insha Allah za a ga uncle ɗinta. A lokacin ƙarfe 10 na dare tuni ta gabato, don saura 'yan mintuna ta cika, Salimar kuma bata dawo ba. Can barci ya kusa ɗaukar ta Salima ta dawo tana jin ta tana addu'a kuma tana ji. Ta rufe mata lallausan bargo, ita ma ta kwanta nesa da ita, ta rufan bayanta, ta kashe fitila. Daga nan barci ya fara awon gaba da ita. Sai kusan 12 ya nufo ɓangaren ba tare da mutanen da suka rako shi, suke tafiyar tamkar ta kurame, domin tun da ya shiga gabansu suka yi shiru. Suke tafe, kowanne na mamakin taku, babban taku irin na rikakken sarki a tare da sarkinsu. Suna zuwa wajen gate ɗin ya dakata, ya juyo a nutse da idanuwansa masu tsauri da girma da kaifi, ya ringa bin su da kallo yana jin yadda suke masa sallama da yare mai tafe da kirari, suna duka masa da yi masa sai da safe. Ko a da idan ana masa irin haka ba baki yake buɗewa ba, balle yau da yake ji kamar an ɗinke masa bakin ne. Da idanuwansa ya ringa masa alamun amsawa, sannan ya juya ya nufi ciki. Mai gadin gate ɗin ya duka yana gaishe shi har sai da ya ɓace wa ganinsa, sannan ya miƙe ya rufe gate ɗin yana murmushi a bayyane ya ce, "'Yan gari na, tabbas yanzu kuka haɗu da daidai da ku. Daga manya har yara, yanzu za mu san mecece sarauta." A nutse yake ta takawa har ya ƙaraso ƙofar ɗakin ba. Buɗewa ya shiga da sallama ciki-ciki yana kai dubansa sannan saman doguwar kujerar da ya hangi farare tas ɗin ƙafafuwa. A nutse ya ƙarasa yana jin sanyi na ratsa zuciyarsa sakamakon ganin ma na buɗe idanuwanta jin tafiyar mutum da ta yi a kunnenta. Dubanta ya sauke saman fuskarsa, lokaci ɗaya tana sakin murmushi a tausashe ta furta, "Malik." Idanuwansa ya lumshe yana jin sunan da daraja a bakinta, ya miƙa hannayensa ya taya ta tashi, ya zauna gefenta a nutse. A hankali ya shiga ware rawanin da ke kusa da haɓarsa sosai yana jin wata iska na ratsa shi ta AC. A tausashe ce, "Ma, how are you? Yaya jikin ba?" Ma ta ɗauke ajiyar zuciya ita ma a tausashen ta miƙe tana faɗin, "Da sauƙi, likita ya ce wai zai tashi." Tana faɗa ta ƙarasa ta ɗauko kular abincin da ta tanadar masa ta kawo ta ajiye a gaban plate mai ɗauke da su cokula da sauransu. Yana kallonta tana zubawa har ta gama ta ɗago plate ɗin tana kallonsa ya fara magana kamar haka. "Zan fita da shi, insha Allah zuwa gobe nake so da yamma." Ido ta zuba masa sosai ta ce, "Ka manta yanzu ba da ba ne? Ko da za a fita da shi sai dai ni na fita da shi." Ma ta faɗa yana kallon fuskar ƙafarta mai yi mata ciwon. "Babu mai jinyarsa ne? Ina sauran suke?" Ya faɗa yana kallonta. Ma ta yi shiru tana bashi abincin ta masa alamun ya ci. Dan yau ko ritsa ba za ta iya yi ba inda bai ci abincin ba. Abincin ya ringa taɓawa yana ta tunanin abin da ke ransa. Sai da ta ga ya ajiye ta zuba masa ruwan ta miƙa masa ya sha, ya miƙo mata kofin a tausashe ta ce, "Ka yi haƙuri da duk wani abu da ke iya taɓa maka zuciya. Zan iya jinyarsa tunda ba ɗaukan shi ake yi ba cikin dare. Ka yi haƙuri, bayan addu'ar bakwai sai a fitar da shi ɗin.
Tunda a yanzu ma ba wai ciwon sa ne ya hana shi farkawa ba. Alluran da ake ta yi masa ɗin don ya samu hutu mai nauyin gaske ne. Ina addu'ar Allah ya sa kafin nan ya farka da kansa cikin nutsuwarsa, kaji? Kai kawai ya iya ɗaga gyaɗa mata. Suka ɗan tattauna gaba ɗaya, firar tasu gajeriya ce da bashi haƙuri da nuna masa hukuncin Ubangiji kenan. Ta sake sanar masa ya bari mahaifinsa ya dawo hayyacinsa, ta tabbata komai zai zo masa da sauƙi. Ƙarshe dai ita da kanta ta raka shi har ɗakin sa, wanda Salimatu ta yi tsaye akan masifar gyaran ɗakin har aka gama. Tana tsaye don fitowar nan da ta yi ta ga jikin mahaifiyarta, sai da aka yi gyaran ne ta koma, shi yasa ta cika dare. Da kanta ta kunna masa AC har da tunatar da shi addu'a kafin ya kwanta, sannan ta tafi. Tana tafiya ya samu ya buɗe ya tuɓe ya shige bayi yana ta tunanin Allah ya sa kayansa da ke ɗakin nan su shiga jikinsa. A killace dai suke, sai dai a ajiye suke sun jima a haka. Tawul ya buɗe ya ciro cikin wardrobe ɗin da ke bayin mai madubi yar madaidaiciya. Buɗe shi ya yi daga cikin ledarsa, sannan ya nufi waje rataye ya shiga wanka. Alwala ya ɗauro ya fito ya haye sallaya. A yanzu Yusuf ya san ya shigo wani fage da barci bai gan shi ba, shi da kansa ya san a yanzu ya zame masa wajibi ya yi sallah, ya yi addu'a, ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangijinsa kariya da taimakonsa akan babban abin da yake wuyansa. Ya jima saman sallayarsa kansa a ƙasa yake, ya sani a yanzu yana gaban wanda ya isa ya kifar da duniya da yake ciki baki ɗaya a cikin saƙon ɗaya. Ya sani ne yana gaban wanda ya canza masa zanen ƙaddara cikin 'yan sakwanni. Bai taɓa gajeren wasa da ibada ba, don ya yarda da kalmar la ilaha illallah, ya kuma shaida Muhammadu Rasulullahi manzon Allah ne. Ya san cewa akwai lokacin da rai zai yi halinsa, domin ya yarda kulli nafsin za'iqatul maut, kuma ya san akwai kwanciyar kabari bayan fitar rai, akwai ranar tsayuwa gaban Allah. Kawai ya zama cikin bayan nan wa'inda ta yiwu ba za su samu rabauta ba a yadda yake tunani kenan, don kuwa ka san za ka je ka faɗi me kai, a ina ka yi, saboda me kai, kai da wa kake yi, a wajen wanda ya halicce ka yake da ikon saka ka a wutar jahannama, amma kuma me kake yi din? Astaghfirullah wa atubu ilaik. Yana gamawa ya je saman gadonsa ya ɗauki babbar wayarsa ya danna yana kallon tarin miss call ɗin da ke jere a cikin wayarsa. Kai ya gyaɗa yana tunanin ina shi ina yin amsa waɗannan tarin calls ɗin. Yana shirin aikawa Ishak kiran Shaidu ya shigo wayar. Kwanciyarsa ya gyara ya ɗaga kiran ƙasa-ƙasa ya ce, "Yaya da kiran mutum tsakiyar dare kuma?" Murmushi Shaidu ya yi shi ɗin ma ya ce, "Kai da baka ajiye na Najiba da Nadiya ba, ai baka da time ɗin da za a kiraye ka." Yusuf ya yi ɗan shiru cikin yanayin maganar sai ya ce, "Ni ne zaka cire wa rawani? Dan ka rantse sai an naɗa ni ko? Malik alƙawarin Allah ne fa," Shaidu ya faɗa a tausashe dan ya sani sarai Yusuf yanzu yana buƙatar a tausashe masa. A tausashe ya ɗora da faɗin, "Kai ka san tana bin ka, Yusuf, saboda ka guje mata ne ka ƙaura nesa da ita. Kai ka san na san wannan ne dalilin da ya sa ka fito daga garin nan. Dan ba wani rikici da ya isa ya saka ka yin nesa. Amma kuma abin da kai ka ƙi yarda shi ne ita fa danƙo ce. Duk inda kai tana biye da kai." Yusuf ya buɗe idanuwansa da suka yi ja saboda gajiya da tunani kala-kala, ƙasa-ƙasa ya ce, "Kai ka san sarauta ba tawa bace ba. Ba rayuwar da nake iya yi bace." Shaidu ya yi murmushi ya ƙi bashi amsa akan maganar nan, sai ma tambayar da ya yi masa kan awon hular da ke masa. Yusuf ya ce, "Hula kuma? Me za a yi?" Shaidu ya yi murmushi ya ce, "Ɗinkunan ka ne sun yi nisa sosai, ba ni da awon hular ka ne, ranka shi daɗe." Yusuf ya dafe kai. Haka ne fa, yanzu sai ya yi ɗinkunan nan ko da hulunan, tunda ba a zaman fada da gajeren wando. Firar dai takan ɗauki lokaci kafin su yi salama ya kwanta yana sake yin addu'a. Washe gari tun da duku-duku gidan ya ɗauki haya-haya, wato ɓangaren Honorable. Tun da gari ya fara haske kaɗan aka ringa shigo da takardu da neman son ganin Malik. Takardun da ke sauka hannun matar Honorable, mahaifiyar Salima, saboda a lokacin dole baki ɗaya kowa ya fito falo babba don a karya a kuma jirayi fitowarsa, don sun sani ba maganar su fara neman fitina a filin ba ne, ko da za su yin sai dai su samu makami, ba dai fito na fito da Yusuf ɗan Bello ba. Rauda na ɗaya daga cikin waɗanda suka farka da wuri har aka yi 'yan aikace-aikacen kayan kari da ita. A daidai lokacin suna wajen dinner babba, dinner ɗin da tabbas in har Zai karya suna ci gaba da kimtse-kimtsen don mata fito tuni ta kawo mata sutura ta yi wanka ta canza. Sai dai bata zumbula hijabin da Salima ta bata ba, ta dai yafa gyalen mayafin a kanta. Suna ɗan ɗauke ajiye da Salima da kuma su Musulma waɗanda suka ba Salima mamaki ainu, domin a lokacin da suka shiga cikin kicin ɗin 'yan matan nan su uku kowace ta tambaya a bata girkin Malik ne ta girka. Hakan ya ba Salima mamaki dan a tsakanin su a lokacin suka shiga yi wa juna kallon kefa, who are you da zaki nemi a baki girkin Malik, me kike nufi da hakan? Ƙarshe dai sun zamo iyayen gida ne dan babu wata ta taɓa girkin. Sai bin su da Salima da suke suna ƙoƙarin saka su ko hana su da son ba su oda na yadda za su shirya komai, har sai da hakan ya saka Rauda yin murmushi ta girgiza kai dan ƙwarai ta gane shirman yaran nan da abin da suke nufi. Hakan sai ya bata dariya da mamakin 'yan matan zamani. To ita akwai wani girman katon da za ta gyara don ta burge shi? San mata ba san abin da suke ba wallahi. Wahala. Suna cikin hadadar nan ma ta fito ɗauke da kaskon turaren wuta da ta fito da shi daga ɓangaren Yusuf. Ita ce ta ringa gaishe da matan ba da girmamawa da kulawa. Su kuwa suna amsa ta kada ranka da ham, har da wasu wace ta shiga jiyan ta saki tsaki ta fito falon ita ma. Kana ganin ta kasan kamar wata aka yi wa dole, ga abin ƙarin ruwa a hannunta ma. Ma ta ajiye kaskon da ke ɗauke da tsumammen turaren wuta da na dollars a lungun kujeran, ta zagayo ta zauna saman kujerar nan tana ɗan sauke numfashi don ta ci aiki har da na mamaki. Domin tunda ta yi sallah ta kama Yusuf ya kimtsa mahaifinsa tas, ya ɗauke shi ya kai shi saman kujerar, suka canza zanin gadon ɗakin, suka yi shimfiɗa mai kyau. Ta yi shara, ta wanke bayi tas, ta saka turaren na ko'ina, suka kimtsa hatta labulaye sai da suka canza. Sannan ya mai da mahaifinsa ya kwantar, wanda ke numfashi amma jikinsa da gumi, kuma yanayin kwanciyar da ake masa irin na masu ciwon zuciya ne. Sannan ya tafi nasa ɗakin don Hajiya sai kira take ta ce kar ya amshi bakuncin kowa yau, kuma kar ya saki ta yarda wani ya dafa masa abinci ya bashi ya ci, ciki har da mutanen cikin gidan da sauransu. Sannan ta sanar sarkin rawani zai zo da tufafinsa a masa rawani, ita kuma za ta kawo masa abincinsa. A haka dai suka yi sallama da Hajiyar ma ta rarrashe shi ya je ya yi kwanciyarsa.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.